Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Hauwa S. Zaria, wacce aka fi sani da Maman Usman, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun bayan tafiyar Aisha, Nasir da Fatima suka buɗe wani sabon babin soyayya. Ko fita yanzu bai cika yi ba, tare suke shiryawa. Sai Khadija da Jabir zuwa school suna tafiya kuwa shikenan kakarsu ta yanke saƙa. Sai abin da suka mance. Mafi yawancin lokuta Bilyaminu ne yake katse su saboda ayyukan da Nasir ke sa shi. Shi yasa wasu lokutan idan ya zo lokacin Nasir na ɗaki cewa take yi baya nan. Tunda ita kanta bata san abin da suke ƙullawa ba. Kuma ko da ta tambayi Nasir ba zai faɗa mata ba. Yau ma da rana bayan sallar azahar suna zaune a falo suna cikin wasa sai ga kiran Hauwa ya shigo. Nasir yana gani kamar ba zai ɗaga ba ko me ya gani kuma sai dai ya ɗaga da sallama. Hauwa ta ce ranka ya daɗe angon Fatima. Dariya Nasir ya haɗi da cewa yau kuma da sabon salon da kika bugo kenan Madam Hauwa. To ranka ya daɗe menene duniyar haka ne Hauwa shi yasa kike burge ni. Duk magana da Nasir ke yi Fatima na gefensa. Dama ba komai yasa na bugo maka ba. Dalili kuwa shine na sanar da kai cewa a gaskiya Alhaji ni na gaji da zama da kai shi yasa ma na ƙi dawowa garin. Ka ji manyan mata, to yanzu me kike so a yi? Ka fi kowa sani. A'a Hauwa. A gaskiya abin da kike so ba lallai ne ke samu ba. Haba dai Nasir, faɗe dai kake yi ko da gaske? To ni dai a gaskiya na riga da na gama yanke hukunci. Ban gane ba. Eh, ina nufin na gaji da zama da kai kamar yaya? Kai Nasir, tun da nake a rayuwata tun bayan mutuwar uban ‘ya'yana duk irin aure-auren da na yi ban taɓa shekara 2 da namiji ɗaya ba. Ban taɓa shekara 2 da namiji ɗaya ba. Kai a kanka, sai a kanka. Da haka yanzu ni na gaji da kai canji nake nema. To, ni ko zan iya me fa rabuwar mana. Yanzu Hauwa me kike buƙata? Takarda. Shi kawai kike buƙata? Eh, to shi kenan. Ni ma in dai kin kwantar da hankalinki ina da niyyar turo maki sai ga shi kin kasa haƙuri kin tambaya. Amma dai duk bai ɓaci ba saboda kin tunatar da ni ne. Yanzu dai ki je na sake ki saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir, wai me ka ɗauki saki ne? Allah dai ya shirya. Ina fatan kin san dokata ko? Daga lokacin da na saki mace cokali ba ta fita da shi daga gidana. Amma duk abin da kika san na ba wa yara, tun da marayu ne ki zo ki kwashe masu, na ba su duniya da lahira. Kai ne wannan ya dama Nasir. Ke ma ya dame ki Hauwa. Kashe wayarsa ya yi ba tare da sallama ba. Yanzu Nasir saboda Allah me kuma Hauwa ta yi da ita ma ka sake ta? Fatima ba za ki gane ba ne. Shegiyar ta ɗauka da gaske ne nake ba ta haƙuri. Dama duk gwada ta nake yi na ji me za ta ce an gaya mata a rayuwa ina aikin banza ne. Yaushe zan zauna da mata ba ta biya min buƙatata kuma ta ce tana so ta sami yadda take so. Ni dai wallahi ban ji daɗi ba. Kada Allah ya sa ki ji daɗi tunda ina tare da ke. Ai ni ko nake da jin daɗi. Nasir kenan, Fatima kenan. Bayan kwana 2 Zahraddeen ya sake dawowa gidan su Aisha wannan karan har cikin gida ya shiga suka gaisa da Umma da Abba. Sannan ya fita. Sai da Aisha ta ɗan gyara sannan ta fita. Bayan sun gaisa Aisha, kin san an ce da sassafe ake kama fara ko? A gaskiya Aisha tun lokacin da kika dawo gida na ji labari har izuwa lokacin da kuka rabu. Allah ya kiyaye na gaba amin na gode. Aisha ba da ɓata lokaci ba na zo da ƙoƙon barata ne a karo na biyu. Ko yaya kika gani? Aisha idan har kika amince min ina mai tabbatar miki cikin satin nan zan turo a nema min aurenki. Ke inda da hali ma zan so a ɗaura kawai saboda ba zan yi sanyi irin wancan lokacin ba. Aure kuma? Eh aure. A farko na ɗauke shi ƙaddara amma wallahi a wannan karan idan har kika sake na rasa ki wallahi Aisha ba zan yafe miki ba. Aisha ina son ki. Aisha ko dan baki san halin da na shiga ba ne bayan tafiyar ki. To wallahi a wannan karan ba zan yarda ba. Zahraddeen amma me? Eh kawai nake so na ji kin ce saboda na yi imani da kina so na Aisha. Hannu biyu ya sa ya dafe kafaɗar ta haɗi da zuba mata ido ya ce Aisha har yanzu kina so na kamar yadda nake son ki ko kin daina so na ne? A'a. Kina so na? Eh.
Wani irin runguma ya kai mata haɗi da cewa alhamdulillah. Jin ya matse ta a jikinsa kuma ga mutane suna wucewa ya sa Aisha ƙwace jikinta ta ruga gida. Daɗi ne kawai ya kashe Zahraddeen. Bayan Zahraddeen ya koma gida, kai tsaye ɗakin Abba ya nufa, da sallama ya shiga. Abba yana ganin sa ya ce, "Son, lafiya?" Ƙalau Abba. Bayan ya zauna ne sannan ya ce, "Abba, wani abu nake buƙata a gunka, sai dai ban sani ba ko zan samu." Haba son, me zai hana? Sai idan ya fi ƙarfi na son. Balle ma Abba ba zan tambaye ka abin da ya fi ƙarfinka ba. Haka ne son. Tun ina yaro Abba ka sha sanar da ni cewa duk abin da nake so na tambaye ka, kai kuma za ka yi min shi ko menene idan bai saɓa wa addini ba. Haka ne. Dan Allah dan Annabi Abba ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka Abba. Wallahi Abba idan har na rasa wannan abin ina mai tabbatar maka wallahi zan iya rasa raina Abba. Subhanallahi son, shi ko wani irin abu ne haka son? Abba, wannan ne dama ta ta ƙarshe, idan na rasa shi shikenan na san ba ni da rabo a duniya. Wa iyazu billahi. Dan Allah ka faɗi kawai. Ni ko na yi maka alƙawarin zan yi maka shi ko ma menene kuwa. Allah ya sa Abba, amin. Abba, auren Aisha nake so ka nemo min don har mun riga da mun gama magana da ita. Son, ka san abin da kake faɗi kuwa? Abba, na sani. Abba, ina son Aisha, ban san yadda zan yi da soyayyar Aisha a raina ba. Abba, don Allah ka taimake ni. Yanzu son ka amince za ka aure ta bazawara a matsayinka na saurayi? Na amince. Son, ba na son abin da zai je ya dawo. Babu abin da zai je ya dawo sai alkhairi, to shi kenan son. Amma Abba ba na so ya wuce wannan satin saboda kada na zo na sake rasa ta irin wancan karon. Kai son kenan. Babu damuwa insha Allah, na gode Abba. Aisha ma tana shiga ta sanarwa Abba da Umma maganar da suka yi da Zahraddeen. Da Umma da Abba sun yi murna sosai da jin hakan. Bayan fitar Zahraddeen, Hajiya ta shigo kwanciya shine Abba yake sanar mata. Haba Alhaji, wane irin magana kake yi haka? Sai ka ce ita kaɗai ce autar mata? Auren fari shine zai fara da bazawara? Bazawarar ma Aisha da ta nemi kashe min shi, to wallahi ba ta isa ba. Ko kuma ke ce baki isa ba. Idan har na isa da ke ba na so ki ƙara cewa ƙala tunda ba za ki sa wa lamarin albarka ba. Shi kenan kuma don Allah ka yi haƙuri. Babu komai ya wuce. Amma don Allah ina roƙon arzikin a bar su su zauna tare, saboda idan kuka tafi kasuwa na samu abokiyar hira. Babu damuwa Alhaji. Gida ga ɗakuna birjik, ki duba inda ya fi dacewa sai a gyara musu. To na gode. A nata zuciya tana faɗin Aisha za ki ci ubanki, don wallahi sai na rama wa ɗana abin da kika yi masa. Washe gari Abba da kansa ya je gidan su Aisha. Baban Aisha yana fitowa cikin girmamawa suka gaisa haɗi da bawa juna haƙuri. Sannan Abba ya faɗi abin da ya kawo shi. Abban Aisha ya murna sosai sannan ya ce babu damuwa. Nan suka daidaita maganar. Juma'a mai zuwa za a ɗaura auren Aisha da Zahraddeen. Washe gari da safe Aisha ta je gidan Ubaida, bayan sun gaisa take sanar da ita maganar Zahraddeen. Ubaida ta murna sosai da fatan Allah ya sa a yi a sa'a. Amin, na gode Ubaida. Amma don Allah na tambaye ki mana Aisha, Allah ya sa na sani. Don Allah Aisha ya kika ji a lokacin da Zahraddeen ya zo a matsayin ya dawo gare ki? Ubaida kenan. A rayuwata Ubaida ban taɓa tsammanin Zahraddeen zai dawo gare ni ba. Amma wani hukunci na Ubangiji yau wai ni ce Zahraddeen zai aura? Aisha kenan. Wallahi dama tun farko ban so aurenki da Nasir ba. Kawai dai dan na ga yadda kika yi kika nuna kin fi son sa ne akan Zahraddeen shi yasa, kuma kin san an ce matar mutum kabarin shi. Ko da na yini ɗaya ne Allah ya riga ya rubuta za ki zauna da Nasir. Haka ne Ubaida, wallahi ban taɓa tsammanin Nasir zai min haka a rayuwa ba. Shi yasa har yanzu nake kokwanton Nasir ɗin da na sani ne kuwa. A'a Aisha ba shi ba ne ba, waninsa ne. Aisha, idan za ki kwantar da hankalinki ki rungumi masoyi da ya fi miki to. Nasir ɗin me? Nasir ɗin banza? Idan yana son ki da ba zai turo ki gida ya mance da ke haka ba. Daga magana sai ya aiko da takardar saki. Ni wallahi idan banda ina ganin girmansa da ko gaisawa ba za mu yi ba. Ba mamaki dama tun farko ba son ki yake yi ba, sha'awa ce ta sa ya aure ki. Yanzu kuma da kika daina ba shi sha'awar ya koro ki. Wallahi Aisha duk kin bi kin ƙi faɗa wa kowa irin zaman da kika yi da Nasir. Amma duk wanda ya san menene jin daɗi Aisha, ba kya tare da shi saboda jikinki ya nuna. Ke, idan ban da ma abin Ubangiji da yake ɗauke mana nauyin mazajenmu ƙawata, Ina za ki kai Nasir, mutum ga girma ga tsayi kamar Basamude, amma ke dube ki kamar a kama a karya. Dariya Aisha ta yi. Aisha, idan za ki kwantar da hankalinki ki kwantar, ki ba da kai bori ya hau. A rayuwa idan ka auri mai son ka wallahi ka gama komai, ko ba komai ke ƙuruciya shi ma haka, kin ga sai ku more ƙuruciyarku. Balle ma ke da kika taɓa aure, kin ga kenan sai yadda kika juya shi saboda yanzu kin fi shi sanin kan duniya. Amma kin san ya kamata ki yi gyara ko? Gyaran me kuma? Ke ko ki gane mana. Shewa suka yaɗi da tafi. Gaskiya Nasir, ya kamata mu je gida Kano saboda mun daɗe ba mu je ba. Haka ne Fatima, amma kin san na faɗa miki ba ni da lafiya ko? Ba ki gani ko fita ba na yi ba? Haka ne. Allah ya baka lafiya. Amin Fatima. Nasir, ko dai hospital ne za mu? A'a, ki bari mu gani tukun. Direct Kamal yana zuwa har gida ya duba ni, idan muka tafi hospital zai ce ban yaba da ƙoƙarin da yake ba ne. Haka ne kam. Amma ki bari mu gani zuwa gobe. Gobe kuma? I, to Allah ya kai mu. Amin. Amma yanzu ya kake jin jikin naka? Wallahi Fatima, ni kaɗai na san abin da nake ji cikin jikina. Kamar wuta ake hura min. A'a ha. Ka sha magani da rana? A'a, ban sha ba. Bari to na ɗauko maka ka sha. A'a, ɗibo min ruwa na yi addu'a kawai saboda na fi jin daɗinsa. Ta ce to, haɗi da miƙewa. Daga nan ki kira min su Jabir da Khadijat. Fatima na ɗebo ruwan tare suka dawo da su Jabir. Amsar ruwan yayi ya fara addu'a, sai da ya daɗe yana yi sannan ya sha. Ragowar kuma Fatima ta amsa ta shafa masa a jiki. Bayan ta gama, bayansa ta je ta zauna gab da shi haɗi da ɗora hannayenta a kafaɗarsa tana mishi tausa. Murmushi ya yi alamun nuna jin daɗin abin da take masa. Ganin su Khadija da Jabir suna kallon sa, buɗe masa hannu ya yi alamar su zo. A guje suka je jikin shi. Haba Khadijat, meye ne kuke haka? Ba kwa gani bai da lafiya ne? A'a, ƙyale su kawai. Kawai ƙyale su kawai. Amma gani ne ba ka da lafiya ne ai, kamar ki damu. Nasir, na ce ko dai a sanarwar gida ne. Me fa? A'a, bar su kawai. Nasir kenan. Tun daga lokacin Fatima ba ta sake magana ba. Cikin dare around 12 a.m. jikin Nasir ya tsananta. Ganin yadda yake wani iri, Fatima ta kira gateman ya taimaka mata suka ɗauke shi zuwa mota. Da sauri ta rushing ɗinsa zuwa hospital ɗin Dr. Kamal. Suna isa emergency room aka kai shi. Dr. Kamal ya ba shi taimakon gaggawa haɗi da sa masa drip da allurai sannan ya samu bacci. Tun da Nasir ya fara bacci bai farka ba sai bayan sallar asuba sannan ya farka. Yana farkawa daidai lokacin Fatima na zaune a gefe ƙasa. Gani ya buɗe ido ya sa ta ɗagowa da sauri tana faɗin, "Sannu Nasir, yaya jikin?" Kai ya ɗaga mata alamar da sauƙi. A hankali yake kiranta amma bata ji ba, sai dai kawai ganin bakinsa ta yi yana motsi. Hakan ya sa ta kara kunnenta a bakinsa sannan ta ji abin da yake cewa. Ashe yara yake tambaya. Fatima ta ce suna gida. Da hannu ya nuna mata alama ta je gunsu. Fatima ta ce, "A'a Nasir, babu damuwa, kai dai ka ji da kanka kawai." Duk da haka Nasir ya ƙi yarda, gani ya nace ya sa Fatima ta je ta ɗauko su. A nan su Khadija suka yi ni da yamma Fatima ta maida su gida, ita kuma ta dawo hospital. A hankali Nasir ya fara samun sauƙi don har maganar shi ya fara fita ba kamar da ba. Da Bilyamin ya zo, bayan sun gaisa da Fatima, Nasir ya ce Fatima ta fita ta ba su gu za su yi magana. Haka ta fita don babu yadda za ta yi. Bayan ta fita ne suka sake gaisawa da Nasir sannan ya yi mishi magana da ya kawo shi. Nasir ya ce babu damuwa, bari yanzu na yi maka transfer a account ɗinka, idan ya so sai ka ci gaba da aikinka. Ok kawai ya ce. Bayan ya fita ne Fatima ta tare Bilyamin ta ce, "Don Allah Bilyaminu, ina so na yi maka wata tambaya, Allah ya sa na sani. Don Allah Bilyaminu, wai ni me kuke ƙullawa kai da Alhaji Nasir?" Haba Hajiya, me kike tunanin za mu ƙulla kuwa? Bilyaminu kenan, ka san dai ni matar Alhaji ce kuma ba zan so a ce yau ya aikata abin da zai je ya dawo ba ko? Haka ne, but don Allah ki haƙuri saboda alƙawari ne wa Alhaji akan ko da wasa ba zan bari wani ya sani ba. Haba Bilyaminu, wane irin abu kuke aikatawa ne da ba kwa so wani ya sani? Babu komai sai alkhairi. Amma tun da kin matsa ki ji, za ki iya tambayar Alhaji, idan ya faɗi miki da kansa, falillahi alhamdu. To shi kenan, na gode, Allah ya ƙara sauƙi. Amin, na gode. Bayan Fatima ta koma ɗaki, gu ta samu kusa da Nasir ta zauna haɗi da ɗaura hannayenta a kan ƙirjin shi sannan ta ce, "Nasir, dan Allah na tambaye ka mana, Allah ya sa na sani. Dan Allah Nasir, me kuke ƙullawa kai da Bilyaminu? Na me fa? Kusan lokuta da dama idan ya zo za ku yi magana ba ka so a yi a gabana.
Eh, haka ne, bai shafe ki ba ne ba shi yasa. Yanzu saboda Allah akwai abin da za ka yi ka ce bai shafe ni ba? Amma kin san a rayuwa babu abin da nake ɓoye miki idan zan yi mai kyau ko akasin hakan ko? Haka ne, to ki yarda bai shafe ki ba ne ba. Fatima, abin da nake so ki gane, wannan abin ina yi ne don ni da ke da kuma yaran mu fa. To shi abin bai da suna? Yana da suna, amma ki bari idan lokaci ya yi za ki sani. Allah ya sa a aikata alkhairi. Alkhairi ne ma Fati. Allah ya kawo mu yau an ɗaura auren Aisha da Zahraddeen. A gidansu Aisha kan babu wasu mutane saboda Umma ta ce ba za ta yi taro ba saboda ba a daɗe da taron farko ba. Yanzu kuma a ce ana wani taro, ita gaskiya ba za ta yi ba. Hakan ya sa babu wasu mutane sosai sai dai wanda ba za a rasa ba. Goga Zahraddeen kuwa ya yi wa Aisha ɗinke-ɗinke na ban mamaki, haka shi ma kanshi. Gidansu su ma Alhaji ba ta sanarwa abokanan arziki ba, sai dangi kawai, su ma ya kama dole ne ya sa. Ƙarfe 10 daidai aka ɗaura aure. Zahraddeen na jin an shafa wani irin kabbara ya wanda shi ma kansa bai san lokacin da ya ba. Bayan sallar magariba aka kai amarya gidan mijinta. Yakumbo ita ta kai Aisha ɗakin uwar miji. Bayan sun gaisa, matan da ke ɗakin kowa ya tofa albarkacin bakin shi da fatan zaman lafiya. Fuskar Aisha a rufe da mayafi ta miƙe kenan za su fita, gyalen ya yi santsi. Fuskar ta ya buɗe, da sauri ta ja ta rufe. A lokacin ne ɗaya daga cikin matan da ke zaune a ɗakin ta ƙarewa Aisha kallo. Miƙewa ta haɗi da kiran Hajiya suka shiga daga cikin bedroom. Duk matan da ke zaune su sun baza kunne su ji abin da za ta ce. Suna shiga matar ta ce, "Ke Hajiya, dama wannan Aisha ce Zahraddeen ya aura?" "I, ita ce, amma kika yarda?" "Kamar yaya, menene da ita?" Hajiya kenan. Lafiya? Yanzu saboda Allah za ki ce ba ki san komai a kanta ba? Kamar yaya? Ko dan ta taɓa aure? Auren me? Dan saboda aure ne ai mai sauƙi ne, to menene? Na tabbatar miki Aisha dai HIV ne da ita, kuma an ce ba a gun kowa ta samu ba sai a gun tsohon mijinta. HIV fa kika ce? Ƙwarai da gaske kan uban can. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.